Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Yaya Jummai take cewa ashe Umar ɗin zai iya mata rana ta kishi, ta gwada mishi cewar kuɗi su ne a gabanta. Lallai wannan al'amari ya ɗaga min hankali, yanzu a wata dajin suke? Wallahi yaya ban sani ba gaskiya, domin aljana ta kai su. Ƙara salati ta yi gami da tafa hannu. Aljana Nasiru, shikenan ni kan na san Umar ajali ya kira shi, shi yasa ya min ƙarya abin da baya min. Nan ya kira ni a waya ya ce min ƙasar kudu za shi domin wani aiki, ashe ƙarya ne, daji zai ciro wannan ja'irar yarinya mai kama da farar mayun. Ba komai, yanzu duk abin da zan yi ma ihu bayan hari ce, tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Amma gaskiya tare za mu tafi Bauchi. Tare za mu tafi Bauchi saboda in je in samu malamin nan da kaina in ji ainihin bayani. Abin ya ɗaga min hankali, ya gigita min lissafi. Yaya ki yi haƙuri, na san na yi laifi amma ki min aikin gafara. Yanzu yaya zan yi Nasiru? Duk fushin da zan yi ka riga ka aiwatar. Haƙuri shine magani da tsananta addu'a. Idan Umar mai rayuwa ne, Allah ya sa ya dawo gida lafiya. In kuma ajali ya kira shi, Allah ya mishi rahama. Kuka ta fashe da shi. Don Allah ya ki haƙuri, kukan nan bashi da wani amfani. Addu'a ce kamar yadda kika faɗa shine kawai abin da ya kamace mu. Kuma insha Allah Umar zai dawo, ba zai mutu ba. Haka ne Aminu, ba komai, abin ne da ciwo dole na yi kuka. Yanzu zan kira babansa a waya na shaida mishi kawai ya dawo. Haba yaya, ya zaki ɗaga mishi hankali yana wata uwa duniya? Kamata ya ki yi haƙuri ki bari ya dawo, idan ya so ki sanar da shi. Maganar tafiya ki bari sai gobe tunda mijinki baya gida. Haba Aminu, ta ina zan samu nutsuwa idan har na zauna? To yanzu yaya, idan kin je Bauchin fa Umar ɗin ba fa za ki gan shi ba. Bayani kawai za ki ji, don Allah ki yi haƙuri na roƙe ki. Haka suka ci gaba da lallashinta da dannar ƙirjinta har ta ɗan yi sanyi. Haƙuri kan babu irin wacce baba bai bayar ba. Yanzu Aminu meye abin yi? Za mu kira in nace mu sanar da ita komai ko me ka gani. Kar ta zo ta ce ba a yi mata adalci ba. Haka ne, amma ni sai ina ganin a yi shiru shine alkhairi. Yanzu za ta sa damuwa a ranta har wani ciwo ya zo ya kama ta. Mu bari mu ga me Allah zai yi ko? To shikenan. Haka suka zauna a gidan Yaya Jummai kusan awa guda kafin suka bar gidan da niyyar gobe insha Allahu tana hanya. Ƙarfe 2 baba ya kama hanyar dawowa daga Misau. Sai bayan la'asar ya samu isowa gida. Umma tana sallah ya shigo. Shi yasa ya nemi buta shi ma domin ya sauke nauyin da ke kan shi. Bayan sun idar ne take tambayar shi ya ake ciki, nan ya kwashe komai sanar da ita har da zuwan Yaya Jummai gobe. Ikon Allah, ban ɗauka abin zai zo da sauƙi haka ba malam. Allah dai ya ƙara rufe asiri. Amin ya rabbi. Furaira, ina Bilkisun? Ai bata jima da fita zuwa makaranta ba ka iso gidan nan. Allah sarki, hakan yayi kyau, Allah ya ƙara rufe asiri. Sai gab magariba kafin baba ya fita a gidan. Bangaren gidan su Buba kuwa da safe Baba Abu tana gyaran injin yara suka shigo. Ana sallama da ke a waje wasu mutane guda biyu. To ku je ku ce ina zuwa ko? Kwalawa Hajja kira ta yi tana nan ta zo ta ci gaba da gyaran injin. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafi ta fito. Dattawa guda biyu ta gani a tsaye a jikin garu, da sallama ta isa wajensu. Barka dai, da fatan mun same ki lafiya. Alhamdulillah, an gode Allah, Baba Abu ta ambata tana musu kallon rashin sani. Mun san baki waye mu ba, mu ma da tambaya muka iso gidan nan. Mun haɗu da wani bawan Allah ne ɗauke da wani mara lafiya, abin babu kyan gani. Shine ya roƙe mu da mu rufa mishi asiri mu taho da mara lafiyan garinmu sai mu sada shi da asibiti. Shi ma sallahu aka bashi daga wata daji. Shine ya tsaya a hanya ko zai samu masu shiga gari. Nan ya sanar da mu a ina mara lafiyan yake da kuma unguwarsu. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro leta, wannan shine ya bayar a baku. Yanzu haka mun miƙa mara lafiyan asibitin ƙwararru, don Allah idan ba za ki damu ba, mu je ki gan shi mu miƙa miki komai saboda akan hanya muke. Jiki a matuƙar sanyaye Baba Abu ta buɗe takardan, gaba ɗaya kasa karanta saƙon ta yi domin Buba kawai ta iya gani a jikin tafarar takardan. Ina zuwa don Allah, ta ce da su. Shiga cikin gidan ta yi ta miƙa wa Hajja, ungo wannan takarda karanta ki sanar da ni me ake ciki. Karɓa Hajja ta yi ta kafa kai a jikin takardan. Hannu ta sa aka ta sa wani irin kuka. Mun shiga uku mama, yaya Buba, kada ta cinye mishi hannu. Kamar saukar jirgi haka Baba Abu ta ji wannan zance. Ke Hajjo, yi min bayani yadda zan fahimta. Wani irin kada kuma? A ina Buba ya ga wani kada bare har ta cinye shi? Wallahi mama da gaske nake gaya miki wannan zancen, abinda na gani a cikin takardar nan kenan. A gaggauta nema Buba maganin gida domin kada ta cire mishi hannu kuma suna da dafi mai munin gaske. Mun shiga uku mama, yaya Buba. A kiɗime mama ta ce maza tashi ki je ki sa mayafi ki zo su kai mu asibitin domin na gani da idona. Dan gaskiya ni ban yarda ba.
Da sauri Hajja ta shiga ɗaki ta sako mayafi ta fito, suka kama hanyar ɗakin. Suka kama hanyar bakin hanya a gigice. Babu mai magana ma wani tsakanin su, kowa da abin da yake sakawa, har suka isa babban asibiti. Emergency suka nufa, nan suka hango Buba a saman gado ta jaran ma'ahu kamar an kwato shi daga bakin mahaukata. Rigar jikinsa kaf a yage take, ga wani irin rama da yayi baki. Da sauri mama ta isa jikin gadon, goge idonta ta yi da kyau domin ta gaskatar da abin da take gani. Tabbas Habu ne, kuma babu hannu. A rikice ta ɗaura kanta saman ƙirjin shi, wayyo Allah Habu na shiga uku. Ina zan sanya kaina ni Abu? Yanzu dama wannan tsautsayin ita ta kira ka zuwa tafiyar da babu sani na. Ni kan na shiga uku. Hajja ne ta kama ta, mama ki yi haƙuri din Allah ki daina kuka, yanzu mafita shine abin dubawa. Kin ga maganar jikin takardar nan, ya kamata mu san abin yi kafin yaya ya farka. Yanzu ki daure ki sallami bayan Allah nan su kama hanya. Miƙewa ta yi da ƙyar, ido duk yayi ja, hankalinta duk baya jikinta, ta isa gaban mutanen. Na gode bayan Allah, ban san da bakin da zan gode muku ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu ku faɗa min nawa kuka kashe sai a mayar muku domin ku kama hanya, tunda kuna da guzuri. Ɗaya daga cikinsu ne ya magana, kar ki damu Hajiya, mu taimako ba wani abu ba ne a wajenmu, kuma dama aikinmu ne, mu mukan ware wasu kuɗi ma da yawa domin mu taimaka wa marasa lafiya da gajiyayyu. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro kuɗi masu yawa, ungo wannan 500,000 ne, na tabbata zai ishe ku jinyar bawan Allah nan, kuma bani buƙatar ki gode min, kawai ki gode Allah da ya kawo ni a lokacin ɗanki yake buƙatar tallafi, mun gode. Rasa bakin magana mama ta yi ganin irin kuɗin da bata taɓa riƙe su ba, har suka fice bakinta a hangame yake, ta kasa cewa komai. Hajja ne ta ƙaraso ta karɓi kuɗin ta zaunar da ita kan kujera, sai a sannan wani sabon kuka ya sake zuwar mata. Maza Hajja ɗau waya domin ki sanar da ƴan uwana kaf da na babanku ga abin da ya samu Buba sakamakon rashin yi min biyayya da bai yi ba. Dama duk wanda mahaifansa suka hane shi abu ya dage a kai, ƙarshe nadama ce za ta biyo baya. Hawaye Hajja ta share ta karɓi wayan ta yi waje. Mutanen nan kuwa suna fita suka ɓace, suka bi lungu suka ɓace. Dama aiken Gimbiya Jidda ne, kamar kuma sun isar. Buba kuwa sai da ya shafa kusan awa 5 kafin Allah ya farfaɗowar shi. Mama tana zaune a kujera a gefen shi. Abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta kafar shi tana motsi. Da sauri ta miƙe ta isa jikin gadon shi. A hankali jikin shi ya fara wani irin karkarwa. A kiɗime ta shiga ƙwala wa nurses kira. Da sauri wata ta shigo ta tsaya akan Buba. Yarinya ki taimake ni kar Habu ya mutu. Sauri ta yi ta kira doctor domin ita ma abin ya dame ta. Doctor yana shigowa ya gaggawar sake yi wa Buba alluran bacci, take sake komawa. Duban mama yayi. Please ki yi haƙuri, ba wani abu ba ne, yana mafarki ne, wataƙila ya tuno lokacin da wannan al'amarin ya same shi ne. Yanzu na sake kwantar da shi, ina so ya samu lokaci mai tsayi kafin na bashi damar buɗe ido. Akwai gajiya a tare da shi. Share ƙwalla ta yi, shikenan nagode doctor, amma ya batun mikin hannun nashi? Eh to kin san mun yi aiki, to sai nan da kwana 3 za mu kunce. Amma insha Allahu babu abin da zai gagara. Rasa hannu ba shine yake gwada cewar ba zai rayu ba. Please ki kwantar da hankalinki. Na gode sosai doctor. Fita suka yi, mama kuwa ta zuba wa Buba idanu, gaba ɗaya tausayin shi. Tausayin ɗan nata ne cika mata zuciya. Ta kai kusan awa guda a haka kafin Hajji ta dawo ɗauke da abinci a basket. Mama lafiya na gankin sake rikicewa ko wani abin ya faru ne bayan fitata? Ba komai Hajjo, kawai ina tunanin yadda Habu zai ƙare da rayuwa da hannu ɗaya ne. Yaro mai ƙoƙarin neman na kai amma ya nakasa. Ba komai mama, ke dai Allah ya sa Asiyan nan mai imani ce, kar su yi aure ta musguna mishi saboda wannan nakasar da ya samu. Amma idan tana da hankali da tunani, ta yi la'akari da cewar a sanadin ta ya samu wannan larura, ina ga ai babu matsala. Haka ne Hajjo, Allah ya bashi lafiya. Amin mama, babu wanda ya zo bayan fitana? Domin kaf na kira su sun ce suna tafe. A'a Hajjo, ba wanda ya iso, ina ga amma suna hanya watakil sai yamma. To shikenan Allah ya kai mu. Mama yanzu ki bani kuɗin wajenki da aka baki, idan zan koma gida na tafi da shi gobe a je a sa ta a banki. Barin shi haka hatsari ne wallahi. To shikenan Hajjo, hakan ma shawara ne. Haka suka zauna da ƙyar mama ta ci abinci. Bayan la'asar kuwa asibiti ya cika tam ahalin da ahalin Buba, kowa da albarkacin bakin shi da ke tofawa. Wasu ce idan an samu yarinyan ya zama dole ta aure shi domin ita ce sanadi. Waɗansu kuma su ce a yi gaggawar raba su tunda ta rayu cikin aljanu yanzu ta fi ƙarfin shi. Haka dai aka yi ta musanyar ra'ayi. Wannan wan mahaifin Buba shi ya ce ya zama dole a sanar da iyayen Asiya tunda su ne suka tura shi su zo su ga aikin da aka yi ma Buba a daji. Da wannan shawaran kowa ya watse, amma masu cewa Buba ba zai auri Asiya ba sun fi yawa cikin zuri'a. Buba kuwa sai wajen ƙarfe 2 na dare ya farka. Abin da ya faru da shi ne ya sake damu shi. Kwance yake Akan gadon, amma jikin shi ya shiga karkarwa. Hakan ya ba mama daman buɗe idanu, da sauri ta isa jikin gadon. Cikin wahalalliyar murya ya ci gaba da magana, idon shi a rufe. "Umar, ka taimake ni, za ta kashe ni. Umar, ta cire min hannu. Wayyo Allah, na shiga uku. Shikenan, abin da nake gudu ya same ni. Zan yi mutuwar wulaƙanci. Wayyo, ga ta nan. Umar, ka zo ka taimake ni." Zama mama ta yi ta ci gaba da tofe shi da ayar Allah, a hankali ya daina surutan. Sai kuma wani ajiyar zuciya mai ƙarfi da ke saukewa. Take sake komawa bacci, hawaye yana zuba akan idon mama. Gaba ɗaya tausayin Habu ta ishe ta. Washe gari da safe ƙarfe 8 a garin Bauchi ta yi wa Yaya Jummai. Ko iya zama bata yi ba ta sa Buba ya kai ta wajen Malam Tukur. Yana zaune da yara suna karatu su baba suka iso. Da fara'a fuskar shi ya miƙe ya iso. "Malam Nasiru, ku ne haka? Sannu da zuwa, ku shigo." Tabarma ya shimfiɗa musu a zaure suka zauna. "Don Allah ku bani minti 5, zan sallame su sai in zo." Ba komai suka ce da shi ya fita. Shiru suka yi, babu wanda ya iya magana har malam ya shigo ya same su. Zama yayi nesa da su kaɗan suka sake gaisawa. "Malam, ya ƙoƙari, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah, ya iyalan?" "Lafiya lau, wannan ita ce mahaifiyar Umar kuma yaya a gare ni." "Allah sarki, sannu da zuwa Hajiya." "Yawwa, sannu." Shiru wajen yayi, Yaya Jummai ce ta yi magana. "Malam, ya batun yaran nan, har yanzu babu wani bayani game da su?" "Eh to, gaskiya kin san da ke sun riga sun shiga wannan dajin, babu halin mu san komai. Kin ga ita Khadija an hane ta da shiga, kuma a wajenta komai za mu ji labarin komai. Yanzu addu'a shine mafita a gare mu, insha Allah Ubangiji zai taimake mu ya ba su nasarar dawowa lafiya. Kuma muna kyautata zaton hakan. Kin ga yau kwanan su kusan 6 kenan, ya zama saura kwana 4 su isa inda yarinyar take. Yanzu malam, babu yanda za a yi kai mana bincike mu san suna raye ne ko sun mutu?" "Hajiya, ki yi haƙuri, suna raye, domin jiya ma na yi istihara a kai kuma na yi mafarki suna raye." "To shikenan, Allah ya sa haka. Yanzu kana nufin nan da kwana 4 za mu iya sanin halin da Umar yake ciki?" "Eh to, insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan, kar ki damu." Damuwa kan dole in yi shi, sai dai kawai a yi shiru. Mu za mu koma, sai nan da kwana 4 zan dawo. Shikenan, babu matsala. Malam Nasiru, dama ina jiran nan ka zo. Akwai yaron abokin tafiyar Umar, wala kwanaki wata mace ta kira, ban ji daɗin kalaminta ba. Ina zaton mahaifiyar shi ce. Ashe yaron nan babu izinin iyayen shi ya tafi dajin nan, sai musu ƙarya ya je biki. Ne ta bata haƙuri dai, kuma kamata yayi ku je ku bata haƙuri. Yanzu zan ba ku waya sai a san yadda za a yi a kai mata. Miƙewa ya shiga gida ya fito, ga wayar amma barin sake kira ku je. Dialing number yayi, ya jima yana ringing kafin aka ɗauka. "Assalamu alaikum," aka faɗi daga ɓangaren. "Wa alaika salam," malam ya amsa. "Barka dai, don Allah ina tambayar mahaifiyar Buba ce." "Ayya, ka yi haƙuri, doctor ya kira ta, tana ofis ɗin shi, sai dai idan ta dawo." "Subhanallahi, babu lafiya ne?" "Lafiya lau, yayi Buba ne ya samu tsautsayi a tafiyar da yayi. Kada ta cire mishi hannu, shine aka dawo da shi, yanzu ma muna asibiti." Kamar a mafarki malam ya tsinkayo maganar. "Kika ce Buba ya dawo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma shi ɗaya? Yanzu dai kuna wata asibitin? Zan taho yanzu insha Allahu." Nan ta yi mishi bayani har ɗakin da Buba yake. Kashe wayar yayi, gaba ɗaya zufa ce ke karyo mishi. A kiɗime baba ya tambaye shi, "Lafiya, me ke faruwa?" "Tabbas babu lafiya, bari in shiga in zo mu je asibiti. An ce min Buba ya dawo babu lafiya, ina dai zuwa kawai." Tashi ya shiga cikin gida, Yaya Jummai ce ta dubi baba. "Nasiru, jikina yayi sanyi, ina tsoro. Kada a sami yaran nan sun mutu ne. Ni kan na shiga uku, ina zan sanya kaina?" "Ki yi haƙuri yaya, wallahi ni ma a rikice nake. Gaba ɗaya zuciyata ba ta yi min daɗi. So nake na je asibitin nan na gaskatar da mai tunani na da zuciyata suke aiwatar min." Malam ne ya fito, "Ku zo mu je asibitin." Da hanzari suka nufi bakin hanya suka hau abin hawa. Ɗakin da yarinyar ta kwatanta musu suka isa. Da sauri suka ƙarasa jikin gadon. Ƙurawa Buba idanu suka yi. Ƙurawa Buba idanu baba da malam suka yi. Tabbas Buba ne. "To ina Umar?" Hajja ce ta gaishe su, "Ya mai jikin dai?" "Gashi dai da sauƙi. Masha Allahu. Ina mamar taku?" "Har yanzu bata shigo ba, amma na san tana hanya." "Ikon Allah, to garin yaya wannan al'amari ya faru haka?" Mama ce ta shigo, ko ƙarasowa ta yi ganin baƙin fuska. "Sannunku da zuwa," ta ce da su. "Yawa barka, ya mai jikin?" "Gashi dai, sai dai yanzu ne ke buɗe ido, amma bai farka ba. Ban gane su waye ba." Ki yi haƙuri, mu iyayen Asiya ne. Wannan kuma malamin da ya tura su Buba daji ne. "Ayya, sannu malam, kaga abin da ya samu ɗana ko?" Kuka ta fashe da shi, "Yanzu akan yarinyan ku jibi ɗana ya zama miskini." Kasa magana Yaya Jummai ta yi, waje ta nema ta zauna, gaba ɗaya jiri take ji, burinta bai wuce ta ji labarin a wani ɗaki Umar yake a cikin asibitin ba. "Don Allah ki yi haƙuri ki mana bayanin me ke faruwa domin mu san hanyar da za mu ɓullo wa al'amarin."
Kuka ta fashe da shi, babu abin da zan iya cewa da ku. Hajja ne ta miƙe ta iso wajen, ku yi haƙuri mama, tana cikin damuwa ne, waɗansu bayan Allah ne suka kawo shi asibitin, wani bawan Allah ya haɗa su da shi. Ina kyautata zaton abokin tafiyar shi ne domin sun ce a daji suka haɗu. Shi ne ya sanar da su kada ce ta cinye mishi hannu guda, a gaggauta nema mishi magani domin kadar bakinta akwai guba, kun ji abin da ya faru. Shiru malam ya fara tunanin to su waye suka kawo Buba, tabbas ba mutane ba ne, to yaya bil'adama ma ta yaya bil'adama za su taho daga garin Misira su kawo Buba? Gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Katse mishi tunani baba, yanzu kina nufin Umar yana can? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga mu gare ka, ka kawo mishi ɗauki, ka kare shi da dukkan abin da zai cutar da shi. Shi kuma Buba Allah ya ƙara mishi lafiya. Amin suka ambata gaba ɗaya. Yanzu za mu koma, idan ya so duk lokacin da ya farka sai ku neme ni a waya. Akwai namba ta na saka ta a wayar Buba. Hannu ya sa aljihu, gashi wayar shine wannan. Duk wani taimako da zan iya mishi dole sai kun bar asibitin nan. Sai na ji ku, Allah ya sawwaƙa. Amin suka amsa.